Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Sojojin Nijar, dole sai kun ɗauki mataki a kan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su dangane da yadda suke gani wannan gagarumin al'amari yake kasancewa a dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro ya kamata a ce a yanzu haka in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas ka saurari waɗannan rahotanni, domin suna da matuƙar muhimmanci, kamar yadda mutane da yawa su ma suna bayyana haka. Duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar zai san cewa akwai al'amura na ci gaba da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma akwai abubuwa waɗanda ba sa faruwa na ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ne za su kawo ƙarshen wannan al'amari da yake faruwa na matsalar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma da yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba tare da yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, to tabbas bai kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas abubuwan da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke yi, tabbas suna fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa sun kare tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma mutanen cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a halin yanzu dai wani abubuwa ne suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin marasa daɗi, wanda ya kamata a ce ga bidiyon ka saurara ka ji abubuwan nan tun daga farko har ƙarshe akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema ai partagen wannan bidiyon, ai liking, hakan kuma yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. To alhamdulillah, shekaran jiya na yi bidiyo akan na cewa gwamnatin Nijar su yi bincike akan duwan waɗanda ke ƙauyuka. Surtout na ce a cikin jihar Dosso, département kin Dogon Dutse, kuma commune na Keshe, akwai wani gari wanda ake ce Magwala. Na san akwai duwan a cikin wannan garin. Ko da poste de attachement ne, ya kamata gwamnati su rinka bincike menene ke fasi a wajen. Ba ni cewa su, amma magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ya kamata a rinka bincike shin suna da labarin abin da ke faruwa a karkara ko ba su labari. Mu dai ne sani cewa akwai garuruwa kamar irin su Bagalota, irin su Gajila, irin su Tambo, waɗanda ake turo muna hotuna na 'yan jagwal masu wuciya da dare da rana, ba su da lokaci, lokacin da suke wuciya, ko da wani lokaci suna wuciya. Akwai bidiyo kar na so gwamnati da so a ce an bincika hujjoji mu ba su. Wa'annan garuruwan da ni zara ga muku, ire-iren su Bagalota, Gajila, Tambo, duka wa'annan an turo mana bidiyo daga wa'annan garuruwan, wa'anda ƴan jagwal ga biyu a cikin wa'annan garuruwan suna wucewa. Ina so kuma wanda ya san da wani gari bancin waɗannan gari ya rubuta mini a comment. Ina gaya muku, babu dare babu rana, ko da yaushe suna wucewa. To menene haɗarin ƴan jagwal abin da suka wucewa? Menene haɗarin? Bancin sun wuce da mota cike da biduduwa, saman mota akwai buhu na lode.
Wasu kuma da ka gansu ka san kayan nauyi ne ke saman nan. Kuma kun san wannan tayar suka ta kundun bala ce. Komi komi ana iya lodowa saman motar nan ta 'yan jagwal, har da bindigogi an ce muku akwai saman ta kuyi su ɗin muke zargi ƙwarai. Saboda su bakin rai bakin mana suke tahiya, ko rai ko mutuwa na. Amma kiran da gare mu ga gwamnatin Nijar, ya kamata su rinka sa bincike a wayannan poste de attachement kin. Paske har mutane saura na cewa ba sa iya yi musu magana, takan ɗaurowa yalla sai sun zo sun yi gyara ne da duwan sannan su wuce. To wanda an ka aje saboda kai an ce ana zargin yana gyara da kai, ana zargin yana gyara da kai. To kun ga abin wannan wurin ya kamata a tsaya a yi bincike a gani, shin gaske magana nan da mutane koɗi, shin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne? Kenan ya kamata gwamnatin Nijar su yi bincike na kwakwaf a wajen nan, suwa a rinka canza mutane, suwa kuma in kamar sun yi kaɗan ne to a yi renforcer su. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, wallahi 'yan jagwalkin nan Allah shi ɗaya sa abin da suka wuce da shi a saman motocin nan. Wannan abin idan ka gani, wallahi in ka gani matsayinka na ɗan kishin ƙasa, suwa masu sensibilisation kenan suna shiga karkara, don Allah su waye mutane kai da cewa ƴan jagwalkin nan su ma in an gansu a rinka kiran hukuma ana gwada musu a gani ɗan rana ku ga gari nawa za a kiran duwan akan waɗannan, ko kuma in an ba iko bancin duwan, in dai ya zan an ba iko hujja, to in sun ka gani ku ci a kirai su, su ma kar a kirai duwan ɗaya ko waɗannan 'yan jagwal in an gani a kirai sojoji a faɗa musu inda a waje janin nan. Shin ku gani ga iri kira nawa za a yi musu, gari nawa za a kira su akan 'yan jagwal? Paske a wajejen nan 'yan jagwal ba a ɗauke su wa 'yan ta'adda ba. A ƙauyukan nan 'yan jagwal ba a ɗauke su 'yan ta'adda ba. Wai 'yan jagwal su akwai garuruwan da sun zo sai sun tsaya sun jiyo labarin gaba sannan su biyo su wuce. Akwai garuruwan da 'yan jagwal suka biyo suna da abokai. Kenan kun gani dole ya kamata wajen su ma ya kamata a sa sensibilisation ga mutanen karkara. Kar ku ce sai 'yan ta'adda dai. 'Yan jagwal kenan da kuka gani har da su sun 'yan ta'adda sabai da su 'yan ta'adda duk guda ne. Tunda kai dan mai zuwa kai ɗan ta'adda bindiga ko kuma zuwa ɗauki mai kai ɗan ta'adda, me ya raba shi ɗan ta'adda? Kenan ya kamata hukumomin Niger ku sa bincike mai ƙarfi akan wannan abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina son da Allah ai partagen bidiyon ga kuma ai liking ɗin shi. Shawara zuwa ga gwamnatin Niger, shawara ce ba umarni ba, shawara ce zuwa gwamnatin Niger. Ina son in yi magana akan abu biyu. Na farko za ni magana akan 'yan uwanmu da ke Libya cikin halin da suke. Sannan magana ta biyu, ina son za ni magana akan wasu ƙauyuka da aka jima ana kiraye-kiraye akan matsalolin da suke cikinsu. Na farko abin da nake son ɗauko da shi, akwai ƙauyuka da ke cikin Nijar waɗanda ke kusantar barazana ta sace-sacen dabbobi da aje-ajen gyangali. Yanzu amsa gyangali ya komo ɗan ta'adda na da zai kwashi amsa gyangali. To wannan abin shawarar nake so mu ba gwamnati a wannan wurin. Na farko dai abu ne wanda yake duk kuma yawanci ya yi faruwa a iyakokinmu da makwabtan ƙasashenmu, surtu in ka ɗauka iyakanmu da Najeriya, da ka ɗauko wajen, in ka ɗauka ka diba tun daga jiha Difa inda muke iyakar Najeriya, sannan ka dawo nan ga kuma jihar Dosso wajen da muke da iyakar Najeriya, in ka ɗauka wajen da Dogon Dutse, ka ɗauko kayo Dogon Dutse, kayo Tambo, kayo Tullu, kayo Loma, kayo duka wannan waje har zakkuwa Mai Kalgo, duka waje na wanda muke mai ɗimbin yawa wanda muke da iyaka da Najeriya. A wannan wajen duk waɗannan na kusa ga iyakokin nan suna ƙalubalantar swace-swacen bisashe da ajiyar gyangali, kamar yadda kuma aka yi wajen Tilaberi, cikin jihar Tilaberi shi ba. To da yake jihar Tilaberi wannan gwamnatocinmu, sojanmu suna da izinin su shiga har cikin Mali su bi ɗan ta'adda. Amma nan wannan wajen bakin abin da za su iya yi bakin frontier ne, ba sa izinin su shiga cikin Najeriya wurin kwararren ta'adda. To wannan wurin ya muka kira ga gwamnatin Nijar, ya kamata ko da kan a tashi mana a ce sun yi maye-mayen garuruwa da suke wajejenin nan, a ce da wanga gari zuwa wanga gari akwai kandi a tashima, da wanga gari zuwa wanga gari akwai kandi a tashima, wadda ko da Allah ya sa ba an yi a da ce an aje motoci da suka kai 15 biyar kowane gari.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu.
Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan al'amari. Duk wanda ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, babban burinsa shi ne ya ga cewa an kawo ci gaba a ƙasar ta Nijar, haka zalika an kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mutane da yawa ƙorafin da suke dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ba wani ƙorafi ba ne mai tsayi face ƙorafin yadda mutane da yawa suke ƙaunar ƙasar Jamhuriyar Nijar, amma kuma wasu daga ciki sun kasance 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, amma kuma ba sa kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda ya kamata. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa a halin yanzu, mai sauraro, tabbas ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san irin abubuwan da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su yi domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke kawo farmaki a kodayaushe. Amma yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wannan ba shi ne na ƙarshe ba waɗanda 'yan ta'adda suka kawo farmaki. Tabbas a kodayaushe suna da shirin kawo farmaki cikin waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. To mai sauraro, a yanzu haka wace shawara za ka ba wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar akan a kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Haka zalika, mai sauraro, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar a halin yanzu, wanda shi ma ba da son ransa waɗannan al'amura suke faruwa a halin yanzu ba? Mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka akan waɗannan rahotanni. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.